وصحبه ومن والاه. عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أنه كان يصلي عند الأسطوانة التي عند المصحف، فقيل له: يا أبا مسلم، أراك تتحرى الصلاة عند هذه الأسطوانة؟ قال: فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتحرى الصلاة عندها.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 19 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 12 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar al-Sheikh al-Allama Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 249 a cikin wannan littafi. Mai jan baki wajen karatun larabci, Larabawa ba sa tsayawa bi haraka, al'arab yaqifuna bis sukun, kana tsayawa bil harakat, sabanin tsarin karanta larabci kenan. عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أنه كان يصلي عند الإسطوانة التي عند المصحف، فقيل له: يا أبا مسلم، أراك تتحرى الصلاة عند الأسطوانة؟ قال: فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عندها. An karɓo daga Salamah ibn al-Akwa radiyallahu anhu annahu kana yusalli inda al-uswana, ya kasance yana sallah daidai wurin amodi, wato dirka, ginshiki, allati inda al-mushaf, wadda take kusa da gurin da ake aje mushafi, wato alqur'ani. Faqila lahu, sai aka ce da shi: ya aba muslim, araka tataharra salata inda al-uswana, na ganka kana kirdadan yin sallah a daidai wannan amudin. Qala, sai ya ce: fa inni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yataharra as-salata indaha. To ni na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kirdadan yin sallah a wajen wannan amudi. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a kitabus salah, ƙarƙashin babu salati ila al-uswana, babun sallah zuwa ga amudi, wato yin sitira da amudi a sallah. Sannan ya fitar da shi a babu qadri kam yanbaghi an yakuna bainal musalli was sutra, kamar gwargwadon tazara ya kamata ya kasance tsakanin mai sallah da suturarsa ta sallah. Wal Imam Muslim, haka nan Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a kitabus salah, babu dunuwil musalli ila sutra. Haka nan Ibn Majah shi ma a kitabus salah, babu ma jaa fi tawtin al makan fi al masjid. Haka nan al Imam Ahmad a cikin kitabul Musnad a wurare kamar biyu. Haka nan Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Kabir, da Ibn Hibban a cikin littafinsa as-Sahih, da Al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra, da dai malamai daban-daban da sun fitar da wannan hadisi a littattafansu.
Wani hadisi kamar yadda ruwayarsa take a cikin Sunan Ibn Majah, Yazid ibn Abi Ubayd shi ya ruwaito shi daga Salama ibn al-Akwa. Yake cewa Salama ibn al-Akwa, wanda mun yi bayanin sa wancan zaman, sahabin da ya ruwaito wannan hadisi, yace ya kasance yakan zo da niyyar zai yi sallar walaha, sai ya zo daidai wani amudi daga cikin amudan da suke cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin a kai gurin da ake aje mushafi, wato ake aje Qur'ani, sai ya sallah a daidai wannan gurin. Sai a ce da shi, ko kuma shi Ubayd abin nan, Yazid ibn Abi Ubayd sai ya ce da shi, ala tusalli ha huna, me zai sa ba za ka yi sallah a nan ba? Sai nuna masa wani wurin. Me yasa sai ka je daidai wancan amudin sannan za ka yi sallar ka ta walaha? Ya nuna masa wani guri a cikin masallaci, da me yasa ba za ka yi sallar a nan ba? Sai ya ce, inni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yataharra salata fi hadha al-maqam. Naga annabi sallallahu alaihi wasallam nan yake tsayawa yana yin sallarsa, yana kirgadan sallah a daidai wannan gurin. To wannan hadisi kamar yadda muka gani, Salama ibn al-Akwa shi ne ya kasance yana zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama domin ya yi sallar nafila. Riwayar Ibn Majah ta nuna mana cewa sallar nafilar da yake zuwa dan yayi ita ce sallar nafilar walaha, subhatud duha. To amma akwai wani amudi daga cikin amudan masallacin, wata dirka daga cikin dirkokin masallacin nan, ko da yaushe yake zuwa yana yin sallar. Duk sanda aka ce da shi a nuna, aka nuna masa wani wuri a cikin masallacin, aka ce me yasa ba za ka yi sallah a wannan wurin ba? Sai ce a'a, saboda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana nufar wannan wuri yayi sallah a wurin, saboda haka shi ma ya riƙi wannan. Wannan ustuwana, kamar yadda aka sani, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dirkoki, kamar yadda kowane masallaci aka yi masa dirka wadda take riƙe rufi. To haka nan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da dirkoki. To amma dirkokin da ake magana a nan, kun san cewa an faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin Sayyidina Umar, lokacin Sayyidina Usman, ya ƙara faɗaɗa shi, haka aka yi ta faɗaɗa shi. To anan yana magana akan dirkokin da suke na asali na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, banda waɗanda suka ƙaru, inda dirkokin da suke inda ake kira ar-rauda a wancan a yanzu. Ita ar-rauda tana da ustuwana guda biyu, suna da akwai dirkokinta guda biyu wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa ɗaya daga cikin su yana sallah, wato a matsayin suturarsa yayi sallah a wurin. Ita wannan ustuwana ita ce ake kira al-ustuwanatul muhallaqa, duk da cewa ba ita kaɗai ce take da khaluq ba. Al-khaluq shine turaren da ake sa mata, wato ana mata turare tana ƙanshi ko da yaushe. To kusan duka waɗanda dirkokin da suke wannan wuri ana musu turare, zaka suna ƙanshi. To amma dai ita wannan ɗin an fi saninta da wannan laƙabin al-uswana al-muhallaqa, ana kiranta da uswanatul muhajirin. Uswanatul muhajirin, saboda manya-manyan sahabbai waɗanda suka yi hijira zuwa Madina sun kasance suna zuwa daidai wannan amudin suna zama a gurin, sukan yi sallah a gurin. Hakanan ana kiranta uswanatu Aisha radiyallahu ta'ala anha, ana kiran wannan da uswana Aisha. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka canza alƙibla daga kallon Baitul Maqdis aka dawo ana kallon Baitul Kaaba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah daidai wannan uswana, wannan amudi, kusan kwanaki 10, sannan daga baya ya matsa gaba kaɗan. To yadda suke cewa ita wannan uswana ɗin, wato wannan amudi, shine amudi na uku daga mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato inda ce nan mimbarin Annabi ne, to akwai amudi ɗaya, akwai na biyu, shine na uku.
Sannan daga wato abin nan daga alƙibla har ila yau shine na uku, ɗaya, biyu, shine na uku. Haka nan daga kabarinsa sallallahu alaihi wa sallama zuwa shi ma shine na uku, ɗaya, biyu, shine na uku. Saboda kaga a tsakiya yake. Saboda haka amudi ne wanda yake a tsakiya, tsakiyar rauda, yana tsakiyar rauda. Banda shi akwai uswanatu tauba, wadda an kira ta da wannan suna saboda anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsare Abu Lubaba. Abu Lubaba sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin ghazwatu Bani Quraiza, yana da alaka da mutane da Yahuda Bani Quraiza. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya, wato ya yi musu, aka musu kawa, aka zagaye su, a lokacin sun tambaye shi, shi Abu Lubaba, me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da su, me Annabi kake zaton zai yi mana? A lokacin ba a faɗi ga abin da za a yi musu ba. Fa ashara ila halqihi, sai ya nuna musu haka, azzabh. To wannan da yayi ya faɗi wani asiri da ba a faɗe shi ba, sai zama laifi. Shi da yazo yake tuba gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka tsare shi a jikin wata uswana, har daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dai an yafe masa. To saboda tsare shi a jikin wannan girka, shi yasa ake kiranta uswanatu tauba, uswanatu tauba. Haka nan ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance in yana itikafi nan yake zuwa ya ajiye shimfiɗarsa da kayayyakin da yake amfani da su a masallaci daidai wannan dirka, a nan yake shimfiɗarsa, sanya gadansa da kuma abin kwanciyarsa. An ruwaito daga Umar Maula Ghafra da Muhammad ibn Ka'ab suna cewa yawancin sallolin nafila da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, yana yi ne a daidai ita wannan uswana ɗin. Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari na 1 shafi 577 yana cewa: wal uswanatu al-madhkuratu haqqaqa lana ba'd mashayikhina annaha al-mutawassitatu fi ar-rawdati al-mukarrama. Ita wannan shi, wato shi wannan amudi da aka ambata, malamanmu ko wani daga cikin malamanmu ya tabbatar mana da cewa ita ce, wato shine amudin da yake tsakiyar rauda, shine amudin da yake tsakiyar rauda. Wa annaha tu'rafu bi ustuwanatul muhajirin, kuma ana kiranta da ustuwanatul muhajirin, wato amudin sahabbai muhajirun waɗanda suka yi hijira, suna zama a daidai wannan guri suna hutawa, sannan kuma suka yi sallah a daidai wannan wuri. Sannan ya ce warwaya an Aisha annaha kanat taqulu, an karwaito cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa: law arafaha an-nas la darabu alaiha bis-siham. Da mutane sun san wannan amudin da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi muhimmanci, aka ga yana yawan yin ibadarsa a gurin, da mutane sun sani, to da sun yi kokawa sai an yi ƙuri'a wanda zai je ya sallah a gurin, da kowa zai ce a nan zai sallah. To kuma za a yi yawa da sai an yi ƙuri'a, wanda ya canki ƙuri'ar ya bar shi ya yi sallah. Wannan ruwayar da Ibn Hajar ya kawo tana cikin Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani, lamba na 862, daga Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna fil masjidi la buq'atan, inna fil masjidi la buq'atan qibala hadhihi al-istiwana law ya'lamu an-nasu ma sallaw fiha illa an yaqira lahum fiha qur'a. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan masallacin akwai wani wuri kusa da wata dirka da a ce mutane sun san abin da yake tattare da ita na falala, to da mutane ba za su bar mutum ya yi sallah ba sai bayan ya canki ƙuri'a, sai ya samu ƙuri'a za ta ba shi dama. To lokacin da ta faɗi wannan, a kusa a tare da ita akwai jama'a na sahabbai haka da suke tare da ita, akwai 'ya'yan muhajirun duk suna zazzaune.
Sai suka ce, ya ummul mu'minina, wa aina hiya? A ina take ya ummul mu'minin? Saboda duk matasa ne waɗanda ba su riski lokacin ba, sai suke tambaya a ina wannan gurin yake, wacce dirka ce? Fastajamat alaihi, sai ta yi gum, ta ƙiga musu komai, sai ta yi shiru. Suka ɗan zauna wani lokaci suna jira ko za ta faɗa, sai ba ta faɗa ba, sai suka fita. To amma sai Abdullahi bin Zubair, wanda ɗan uwarta ne, ɗan Asma binta Abi Bakar, sai shi ya zauna bai fita tare da su ba. Da suka ga ya zauna bai fito ba, sai suka ce to mu laɓe, duk yadda za ka yi za ta gaya masa, kuma in ta gaya masa ku sa ido ku ga in ya fito ya zo masallaci wace dirka zai je ya sana. Saboda haka sai shi kuma ya ɗan zauna, bayan wani lokaci sai ya fito, su kuma suka laɓe suna kallonsa. Yana zuwa sai ya zo daidai wannan usuwa da sai aka ga ya tada nafila. Shi kenan sai suka gane ga gurin da to shi yasa ake ce mata uswanatu Aisha, ake danganta ta zuwa ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To shi ne Ibn Hajar yake cewa wa annaha asarratha ila ibn Zubair, ta gaya wa Ibn Zubair wannan sirri. Fa kana yukthiru salata indaha, don haka tun daga lokacin shi ma sai ya zanto yana yawan zuwa wajen yana yin sallar nafila, yana yawan zuwa wurin yayi sallar nafila. Kuma bayan sa ɗansa Amir ibn Abdullah ibn Zubair, an sai yana ɗaya daga cikin al'ubbat masu yawan bautar Allah a Basra a zamaninsa, shi ma ya kasance yana yawan sallah a daidai wannan ustuwana ɗin. Ana ce da ita ustuwanatul qur'a saboda wannan hadisi, ustuwanatul qur'a, wato wanda amudin da sai an yi qur'a sannan ka samu damar yin sallah a daidai inda yake. Sannan Ibn Hajar ya ce thumma wajadtu zalika fi tarikh al-madinati ibn Najjar, sai na samu kuma wannan bayani a cikin littafin tarihul Madina na Ibn Najjar. Wa zada, a ciki ya kara da cewa innal muhajirin min Quraish kanu yajtami'una indaha. Muhajirun daga cikin Quraishawa suna zama su haɗu su yi taro daidai, wato su haɗu su zauna a daidai wannan dirka. Shi yasa ake ce mata ustuwanatul muhajirin. Yace wa zakarahu qablahu Muhammad ibn al-Hasan in fi akhbar al-Madina. Haka nan Muhammad ibn al-Hasan ibn Zubala ya kawo wannan labarin a cikin littafin sa Akhbar al-Madina. To wannan ita ce ustuwanar da shi Salama ibn al-Akwa yake zuwa yayin sallar walha, kuma ake ce masa dan ba ka sallah ko ina ba sai ka zo daidai wannan, ce saboda naga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taharra salata inda, shi ma yana nufin wannan wuri yayi sallah. To a cikin hadisin yace mana inda allati inda al-mushaf, allati inda al-mushaf. Al-mushaf shine wannan haɗaɗɗen alqur'ani da yake da bango da bango, shine mushaf. Kasa akwai alqur'an, shine abin da ake karantawa, shi qur'ani shine. To kuma aka saka cikin wannan littakardu da bango da bango shine al-mushaf. To mu dai duka qur'ani muke cewa, ɗauko mun qur'ani, ɗauko mun ba ni qur'ani, in go qur'ani. To amma sunansa shine al-mushaf, abin da yake ciki kuma ake karanta shine al-qur'ani. An fahimta? Yawa. To amma ba ce qur'ani ba, ba za a gane ba. To allati inda al-mushaf, an san cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu mushaf, ko akwai mushaf? Babu mushaf. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana saukar da alqur'ani, yana sawa ana rubutawa. Akwai ma marubuta wahayi da suke tare da shi, duk sanda aka saukar da ayoyi sai ce to wannan ayar a sata a sura kaza daidai wuri kaza, a sata a sura kaza daidai wuri kaza. To kuma su ma sahabbai da suke ji kowa yana rubutawa yana ajewa, masu wanda suke rubutu kenan. Wanda kuma ba sa iya rubutu suna haddace abin da za su haddace. Sai lokacin Sayyidina Abubakar, a lokacin da aka tattara aka rubuta mushafi guda ɗaya, a wanda ya kasance a wajen Wajen Hafsa lokacin Sayyidina Usman kai, lokacin Sayyidina Usman ya sake aka sake, saboda masahif ɗin kowa da nashi. To sai lokacin Sayyidina Usman aka sake tattaro duka masahif, aka yi kwamiti da jagorancin Zaid ibn Thabit, aka sake rubuta wani guda ɗaya wanda duka al'ummomi za su haɗu a kansa. Aka yi kwafi daban-daban, kamar kwafi guda shida, aka aika su garuruwa daban-daban a wannan lokacin. Aka aika wani Makka, aka aika wani Basra, wani Kufa, wani Sham, wani Bahrain, haka duk aka raba guda shida. To sannan guda ɗaya kuma sai aka samu wani akwati inda ake aje shi a cikin abin, a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ana aje shi ne kusa da wannan dirkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah a wajen, a cikin akwati kusa da ita. To shine ya ce allati inda al-mushaf. Haka yana magana tunda a nan mai ruwa yana ba da labarin bayan an riga an yi wannan aikin haɗa alƙur'ani guri guda, har ma an masa ɗan akwati an zo ana ajiye shi a ciki. To shi ne yake ba da labarin cewa ita wannan dirka da Annabi yake sallah a wajenta tana kusa da wannan gurin da ake aje mushaf. To wannan shine ma'anar allati inda al-uswana. Anan al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi a ƙarƙashin wannan babi, as-salatu ila al-uswana, yin sallah a yi sutura da dirka. Wannan shine abin da yasa ya kawo hadisin, babu salatu ila al-uswana, tunda yana magana ne akan sutura. Babu duka hadisan da muke karanta a yanzu duk suna magana ne akan sutura. To yayi magana cewa ana iya yin sutura da sanda, ana iya yi da goron mashi a sahara. To idan har za a iya yi da waɗannan, to min babu aula a yi da dirka, da ta fi girma, ta fi kauri. Idan waɗannan suna iya zama sutura, to kaga babu shakka dirka, amudi ya fi cancantar ya zama sutura. Mun yi magana akan sallah a yi wato sutura da amudi a can baya lokacin da muka yi a ƙarƙashin babin babul abwab wal ghalaq lil ka'bati wal masajid, inda muka karanta hadisin Abdullahi dan Umar, inda yake ba mu labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da wasu daga cikin sahabbansa, kamar da za mu zo nan hadisin gaba zai sake maimaita shi, sun shiga Ka'aba sun yi sallah. Sahabbai sun kasance yabtadiruna as-sawari lis-salah, idan suka zo shigo masallaci za su yi nafila, sukan yi rigegeniya wajen zuwa ga dirka a mudin masallaci su yi sallah, su sa shi gaba su yi sallah, su yi sutura da shi. Kamar yadda Imam Bukhari a cikin wannan babin kafin wannan hadisin ya kawo mana hadisin Anas, yana cikin Sahih Muslim, yake cewa kana al-mu'adhdhin idza adhana qama nasun min ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallam yabtadiruna as-sawari. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-mu'adhdhin, ladan, idan yayi kiran sallah, sai mutane daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su tashi suna ga rigegeniya zuwa ga dirka ta masallaci da masallaci domin su yi sutura da ita, hatta ya khruja annabi sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da Annabi zai fito, wa hum kadhalika, suna nan suna nafilfilu a jikin wannan dirkoki, yusalluna rak'atayn qabla al-maghrib, suna sallar raka'a biyu kafin magriba, wa lam yakun bayna al-adhan wal iqamati shay, babu wani abu tsakanin kiran sallah da iqama. Ibn Rajab a cikin Fathul Bari yana cewa shi wannan hadisi ya dullu ala anna adata ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam fi zamanihi kana tanafful ila as-sawari qabla as-salati al-maktubati wa ba'daha. Ya nuna al'adar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa sun kasance suna yin nafilfilu, suna sutura da dirkokin masallaci kafin sallar farilla, kafin a tayar da sallar farilla da kuma bayan an tayar da ita. Wa bi khilafi salati al-maktuba, amma banda sallah ta farilla, sallah ta farilla sukan sallace ta ne sahu sahu, sukan yi sahu sahu ne a masallaci. Fa innahum kanu yusallunaha sufufan sufufan wa la ya'tabiruna laha sutra, ba sa yin sutura da dirka. Saboda me?
Saboda suturar liman ita ce suturarsu. Amma idan suka tashi nafila da kowa shi kaɗai zai nafila sa, to sai su sutura da dirka. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance. Kuma wanda ya zo zai yi sallah ya samu wani a zaune daidai wannan dirkar ya jingina da ita, to wa ya fi cancanta, shi wanda ya riga shi ya jingina da dirkar yake zaune, ko wasu suka jingina suna hira, ko shi da ya zo zai sallah? Almusalli a haƙƙo, wanda ya zo zai yi sallah shi ya fi cancanta a bar mashi dirkar ya yi sutura da ita ya sallah. In ma ya zo ya samu wasu suna zaune a gurin, ko wani yana zaune ya yi jingina, shi kuma ya zo zai yi sallah, to sai ya kauce masa, sai ya bashi ya yi sallah. Ibnu Abi Shayba ya fitar da ruwaya daga wani mutum da ake kiran shi Hamdan. Ya kasance ɗan saƙo ne da yake ɗauko saƙon mutanen Yaman zuwa ga Sayyidina Umar. To shi ne yake cewa Umar ibn al-Khattab ya ji shi yana cewa al-musalluna ahaqqu bis-sawari min al-mutahaddithina ilayha. Al-musalluna, wanda za su zo sallah, sun fi cancantar a bar musu dirkoki su yi sutura da su fiye da waɗanda ke zaune suna hira. Wato Sayyidina Umar yana faɗar haka cewa duk sanda aka zo masallaci wani yana zaune jikin dirka, wani ya zo zai nafila, to shi ya cancanta a bar mishi ya yi sutura da ita. Ibn Hajar ya faɗi me yasa aka ce ya fi cancanta. Ya ce dukkaninsu suna da buƙata, shi wanda yana da buƙatar ya yi sutura, shi ko yana da buƙatar ya jingina, ko shi wanda yana buƙatar sutura, shi ko yana da buƙatar abin da zai ɗan jingina da shi. To sai dai shi mai sallah fi ibadatin muhaqqaqa, shi cikin ibada zai zo ya shiga dubu dubu, wannan kuma jira yake, ko ma wataƙila hira suke yi, kaga ko bacci yake, ko gyangyaɗi yake, ko ƴan matsa matsa ya sai, kaga ba zai zama daidai da wanda ya zo zai yi sallah ba. To shi yasa aka ce a haqqu biha, sai ce fa kana a haqqa. Ibnu Abi Shayba ya fitar da athar daga Muawiya ibn Qurra, daga babansa Qurra ibn Iyas, yake cewa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya ganni ina sallah baina ustuwanatayn, na sanya dirkoki biyu na tsakiyar su, na tsaya a tsakiyar su ina sallah, sai ya kamo ni ta bayana ya sa ni ya kusanto da ni zuwa ga sutura, ya ce salli ilaiha, kayi sallah, kayi sutura da wannan dirkar, ba ka shiga tsakiyar su ba. To wannan ita ce matsala ta uku. Matsala ta huɗu shine maganar da wannan hadisi yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taharra salata fi makanin muayyan, yana kirdadan yin sallah a wani wuri, wanda shine tawqinul makanin muayyan fil masjid. Mutum ya lizimci wani wuri ya riƙa sallah a wurin kawai, duk sanda aka zo za a same shi a daidai wannan wuri yake sallah, baya canza wuri. Da'iman dimin da'iman duk sallolinsa biyar a gurin yake, ko kuma duk nafilfilinsa a daidai gurin yake. To wannan ya halatta ko bai halatta ba, mutum ya lizimci wani wuri ya zama na da'iman gurin ne za a same shi, in sallar nafila ce, in sallar farilla ce. To wannan hadisin yana nuna cewa babu laifi mutum ya lizimci wani wuri yana sallar tadawwi, ya lizimci wani wuri yana sallar tadawwi. Shi Salama ibn al-Akwa, kamar da aka ce a riwayar Ibn Majah, idan ya zo zai sallar walaha, a sallar walaha shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru salatin nawafil a wannan wurin. Saboda haka wannan ya nuna sallar nafila mutum na iya lizimtar wani wuri ya zama na koyaushe a gurin yake zama ya yi sallah. Akwai hani da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake nuna an hana mutum ya lizimci wani wuri a masallaci ya zama daiman da'iman yana wurin. Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah da Imam Ahmad sun fitar da hadisi ta hanyar Tamim ibn Mahmud daga Abdurrahman ibn Shibil al-Ansari, yake cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an naqratil ghurab. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana kotan kurciya a sujjada, ce kotan a hankaka, al-ghurab abin hankaka, amma mu da Hausa muna ce kotan kurciya. Waftirashi sab' Da kuma zama irin na dabba ta farauta kamar kare ko kyarkeci, irin yadda yake zauna ya shimfiɗa zira'insa gaba ɗaya a ƙasa, annabi ya hana wannan. Wa an yutina ar-rajulu al-makana fi al-masjid kama yutina al-ba'ir, kama yutinu al-ba'ir. Mutum kuma ya lizimci wani wuri a masallaci kamar yadda raƙumi yake lizimtar wajen zamansa. Wato raƙumi duk inda ya je ya gama kiwo, ya gama shan abin da in ya zo gurin da ya saba tsugunawa nan zai tsuguna. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kwaikwayi waɗannan dabbobi a cikin sallah ko a cikin ibada. A kwaikwayi al-ghurab wajen rashin wato ƙin cika sujjada, mutum ya zama yana hoton kurciya da ya ɗora kanshi a ƙasa ya ɗaga, kamar yadda abin nan tsuntsu yake tsatsagar da tsatsagi tsaba. Haka nan ya hana mutum ya zo sujjada ya shimfiɗa hannayensa haka, ya shimfiɗa abin nan sangalalin hannunsa, zira'insa, maimakon ya buɗa su sai ya dora su a ƙasa. Annabi ya hana wannan, saboda in ka kula duk dabbobi irin waɗannan haka suke kwanciya. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana an yutina ar-rajulu al-makana fil masjid kama yutinu al-ba'ir. Mutum ya lizimci wani wuri a masallaci kamar yadda raƙumi yake lizimtar wani wuri ko da yaushe. Akwai fassara da wasu daga cikin malamai suka yi wa ƙarshen hadisin cewa yutin al-ba'ir, suka ce al-itan a nan ana nufin ya fara kai gwiwoyinsa kafin hannayensa. To amma wannan fassara tana da rauni, fassara tana da rauni. Khattabi ya kawo ta, amma ya abin nan ɗinta. Saboda a cikin hadisin an ce fil masjidi, an yutina ar-rajul makana fil masjidi. Kaga in kai gwiwa ne kafa kafin hannaye, ai ba sai a masallaci ba. Mutum yana yin sallar a masallaci ya kai gwiwarsa kafin hannayensa, ko a cikin masallaci ko a wajen masallaci. Amma nan an faɗi cewa ya riki wani guri a masallaci, kaga ya nuna kenan ba tafiya da gwiwa ake magana ba. To wannan hadisi ku kula kamar ya nuna cewa baya dacewa mutum ya riƙe wani guri musamman ya zanto shine gurin sallarsa baya canzawa. To sai dai hadisin yana da rauni. Hadisin hadisi ne mai rauni, akwai saɓani da yawa a cikin isnadinsa kamar da Ibn Rajab yake faɗa, kuma shi kansa Tamim Ibn Mahmud wanda shi ta hanyarsa aka rawaito wannan hadisi, Imam Bukhari yana cewa fihi nazar, fihi nazar. Sannan malamai ma da suka yarda da hadisin sun ce wannan hadisin yana nuna hanin yin haka a sallar farilla ne ba a ta nafila ba. Saboda in a sallar nafila ne ga abin da yake nuna halacci, shine hadisin Salama ibn al-Akwa. Yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taharra makanan muayyanan, yana kirdadan wani wuri, shine wannan dirkar yana sallah. Salama ibn al-Akwa shi ma ya zo yana yi. Sannan ban da shi ga wasu sahabbai nan duka suna yi, Abdullahi ibn Zubair da sauransu. Kenan ya nuna in a nafila ce to babu laifi. Saboda haka in wannan hadisin ya inganta to sai ya taƙaita hanin a farilla, ba zai shafi nafila ba. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala yana da wurin da yake tsayawa a bayan liman duk sanda za a yi sallah. Akwai gurin da aka sani in ya zo nan yake tsayawa. Sai wata rana ya zama bai shigo masallaci da wuri ba. Sai ya kasance bai shigo masallaci da wuri ba. Da mutane aka tada sahu sai aka bar masa gurin. Saboda ana dai da jin cewa zai shigo. Saboda haka sai ba wanda ya tsaya a wurin. Shi kuma da ya zo sai ya tsaya a can gefen sahu, sai ƙarasowa gurin da yake. To shi ne bayan an gama sai yake cewa da su, hani ya zo cewa mutum ya lizimci wani guri baya canzawa. Wato sai hujja da hadisi ya ce ja'a abin nan annahu yukrahu an yutina ar-rajulu makanahu, mutum ya lizimci wurinsa. Saboda haka da ya zo maimakon ya tsaya zo gurin sai ya tsaya a can gefe don ya nuna musu a farilla bai kamata mutum a ce shi ne da wurin ba, ko baya nan sai dai a bar gurin haka kawai ba wanda zai zo tsaya a gurin.
Al-Majd ibn Taymiyyah, kaka Ibn Taymiyyah, bayan ya ka hadisin Salama ibn al-Akwa, sai yake cewa wa hadha mahmulun ala an-nafl. Wani hadisin za a ɗauke shi ne a babin nafila. A babin nafila ba laifi mutum ya riƙe wani guri koyaushe ne yake sallarsa. Yace wa yuhmalu an-nahyu ala man lazama mutlaqan lil fard wan nafl. Shi kuma hanin da ya zo a wancan hadisi na Abi Dawud, in ya inganta, to a ɗauke shi akan wanda zai lizimci wani wuri diman da'iman, baya rabuwa da shi mutlaqan koyaushe, a sallar farilla ko a sallar nafila. Yace a ɗauki hanin a wannan babin. To meye hikimar da ta sa aka hana kan mutum ya riƙe wuri ya lizimce shi baya canzawa? Suka ce saboda yana yu'addi ila shuhra, kamar yana jawo wa kansa wata shuhura ce da ce mutumin nan a ai kowa ya san shi, a ba shi ne mai zan a kowa ya san wannan. Kaga kamar wani tallar kansa yake dan ya fito da kansa a san shi ne mai guri kaza, kowa ya zo masallacin shi kawai zai gani a wannan gurin. To sun ce yu'addi ila shuhura, ita kuma shuhura ba a neman ta a ka'idar musulunci. Ba ka ce bari ka riƙa yin abu kadan dan a san ka ba, in ba irin yanzu da ake magana trending ba, mutum ya yi ta hauka wai dan a san shi, ko da a mahaukaci ne shi ba matsala, inda za a san shi to a san shi ko da ta hanyar hauka ne. Suka ce kuma yu'addi ila riya, yana kaiwa zuwa ga riya, ka nuna mutane cewa kai mai ibada ne, saboda haka kullum aka zo a dubi wuri kaza za a ga kana nan, ba za ba ya fashi, kullum ka duba yana. To kaga wannan zai jawo mutum ya riƙa yi dan riya ma. Sannan as-sum'a zai ja sum'a, mutum riƙa yi dan a riƙa ba da labarin sa, ana jiyar da abin da yake yi. Sannan at-taqayyud bil adat zai zama kamar ya mai da abin al'ada, saboda haka shi in ba wurin ya zauna ba sai ya ji kamar bai masa ba. To shi ma wannan suka ce duk wannan abubuwan da za su sa a karhanta abin ne. Sannan al-hudud wa shahawat, wani abu na biya wa zuciyarsa abin da take so, zuciyarsa ta saba da wannan abin, to kawai sai yayi, ba tunanin cewa haka ya dace ko ba haka ya dace ba. Suka ce to duk waɗannan afat ne ya ta'ayyanu al-bu'du anha kull al-bu'd, abubuwa ne da yake wajibi mutum ya nisance su. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan, a mujalladi na 1 shafi 125 zuwa 126, ya lissafta wannan riƙe wuri guda da lizimtarsa don yin ibada, ya lissafta shi daga cikin hanyoyin da shaiɗan yake yaudarar mutane, wato har ya ja su zuwa ga abin da yake saban Allah ba su sani ba. To shi ne a ciki yake cewa min kaidihi, yana daga kaidin shaiɗan, wato makircinsa, amruhum bi luzumi ziyyin wahidin, ya riƙa sa mutane su riƙa sa wasu kaya iri, wato wasu kaya guda ɗaya ba za su canza shi ba, saboda su yi suna, su yi shuhura da wannan kayan. Walibsatin wahida, da shigar ma, ɗinkin ma shi ba irin ɗinki kaza ba, baya ba a ganin shi sai da iri. Wa hay'atin, da wata hay'a, wato wata wasu wani kamanni. Wa mishiyatin muayyana, da wata tafiya da shi koyaushe irin wannan tafiyar ake gani, da ka hango shi ko cikin duhu ne ka ji motsin sa zaka gane shi ne yake tahowa. Wa shaykhin muayyan, ko kuma shehi banda shehi wa da shi kawai ba ruwansa da duk wani shehi ba, duk wani malami shi ba malami kawai guda ɗaya. Wa tariqatin muhtara'a, ko ta ƙirƙirarriyar ɗariƙa, shi kawai ɗan ɗariƙa kaza ne. Wa yafridu alaihim luzuma zalika bihaythu yalzumunahu ka luzumi al-fara'id. Shedan ya sa su su riƙa kankane waɗannan abubuwa kamar yadda ake kankama farilla. Idan ka san ba za ka bar farilla ta wuce ka ba, su ma waɗannan abubuwa ba sa canzawa, haka suke a gare su. Fala yakhrujuna anhu wa yaqdahuna fi man kharaja anhu wa yazmuna, wanda ma baya irin nasu har su riƙa dan jin kamar ba daidai yake ba, wanda ba irin nasu yake yi ba. Wa rubbama yalzamu ahaduhum mawdi'an mu'ayyanan lis-salati la yusalli illa fihi, wanda shine mawdi'u shahid.
Yace kuma tana yiwa ma wanda daga cikin su ya riƙe guri guda baya yarda ya canza shi in zai sallah. Wa qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yutina ar-rajulu al-makana lis-salati kama yutina al-ba'ir. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya lizimci wani wuri don yin sallah kamar yadda raƙumi yake lizimtar wurin zaman sa. Ya ci gaba da cewa wa kazalika tara ahadahum la yusalli illa ala sajjada, ko kaga ɗayan su baya sallah sai akan dardumarsa. Duk yadda ya kai guri da tsafta, shi ba zai sallah ba sai ya zo da tashi darduma. Shi ya ce bai yarda da ana tattakawa ko ana sa goshi, shi bai yarda da tsaftar gurin ba sai da dardumarsa. Akwai waɗanda suna haka suke, duk tsaftar guri sai sun shiga da darduma. Walam yusalli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sajjadatin qattu, Annabi tun da yake bai taɓa sallah akan darduma ba. Wala kanat as-sajjadatu tufrashu bayna yadayhi, ba a taɓa shimfiɗa masa darduma ba. Bal kana yusalli ala al-ardi, akan dandamalin ƙasa yake sallah. Wa rubbama sajada fi at-tin, wani lokaci ma a cikin tabo yake sujada. Wa kana yusalli ala al-hasir, yana yin sallah akan tabarma. Fa yusalli ala ma ittafaqa basduhu, duk abin da aka shimfiɗa ya zo samu akan sa zai sallah. Fa in lam yakun thammata shay'un salla ala al-ard, in ya zo ma ba shimfiɗa kawai a ƙasa yake sallarsa. Saboda haka wannan ita ce shine hadin Nabi sallallahu alaihi wasallam, baya lizimta wa kansa wani abu guda ɗaya. Wanda ita ce matsala ta ƙarshe a cikin wannan hadisi, sai mu je hadisin gaba. Salatu baina eh A'a, me zai hana wani ya zauna a can? Me zai hana wani ya zauna a kalli nan? Eh, sallah yake shi? Ba sallah yake. In nan yake kallo kaga ba matsala ai. In yana daidai yana gabas, shi kuma yana daga can, kaga ba zai hana shi sallarsa ba. A'a, ba mun karanta babin sutura ba, yadda suka yi damu da sutura? Ba ka ne ko? A to kai kana da wani. Karanta na gaba.
عن ابن عمر رضي الله عنهما حديث دخول النبي صلى الله عليه وآله وسلم الكعبة قال: فسألت بلالا حين خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم، قال: جعل عمودا عن يمينه وعمودا عن يساره وثلاثة أعمدة وراءه، وكان البيت يومئذ على ستة أعمدة، وفي رواية عمودين عن يمينه.
Wannan hadisin ya gabata, mun yi sharhin sa da yawa, sharhi mai tsawo. Ya kawo shi nan as-salatu bayna as-sawari fi ghairi jama'a, sallah tsakanin amudi guda biyu in ba a jam'i ba ne, wato mutum ya shiga tsakiyar sai ya sallah, ya halatta ko bai halatta ba. Shi ne ce daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da khala al-Ka'bata, annabi ya shiga Ka'aba, wa Usama ibn Zaid wa Bilal wa Uthman ibn Talha al-Hajabi, da shi da Usama ibn Zaid da Bilal da Uthman ibn Talha al-Hajabi wanda suke riƙe da makullan Ka'aba. A wata riwaya a cikin Sunan Nasa'i, wa ma'ahu al-Fadl ibn Abbas, tare da shi akwai al-Fadl ibn Abbas. Fa aghlaqaha alayhi, sai ya rufe ƙofar. A wata riwayar cewa wanda ya rufe ƙofar shine Usman, shi Usman ibn Talha. A wata riwayar Bilal. Tai Bilal ya taimaka masa, amma shi ya rufe ƙofar saboda daman makullan ƙofar a hannunsa suke. Wa makatha fiha, annabi ya tsaya a cikin, ya zauna a cikin Ka'aba na wani lokaci, daga baya ya fito. Fasa'altu Bilal, Abdullahi dan Umar ya ce sai na tambaye Bilal hina kharaja, lokacin da ya fito, ma sana annabi sallallahu alaihi wasallam, mai annabi yayi da ya shiga Ka'aba ɗin nan, me yayi?
Qala, sai ya ce ja'ala amudan an yasarihi, ya sanya amudi ɗaya a hagunsa, wa amudan an yaminihi, ya sanya amudi ɗaya a damansa, wa thalathata a'midatin wara'ahu, ya bar kuma guda uku a bayansa, amudai guda uku a bayansa. Wa kana al-baytu yawma idhin ala sittati a'midatin, masallacin kuma a wannan lokacin yana bisa dirka guda guda shida. Sun masalla, sannan sai ya yi sallah. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, amudaini an yaminihi, ya sanya dirka biyu a hannunsa na dama. Kaga dirka biyu a hagu, dirka biyu a da abin nan, dirka biyu a da a hagunsa, afwan, dirka biyu a damansa, dirka ɗaya a hagunsa, dirka uku a bayansa. Wannan shi zai ba da shida. Ruwayar da ta ce amudai ne tafi inganci, tafi inganci. Ita ce ruwayar Ismail ibn Uwais daga Malik, kuma har ila yau ita ce ruwayar da yawa daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin daga Imam Malik, kamar yadda duk mun yi wannan karatun a baya. To a shahid a nan, maqsudin Imam al-Bukhari na ƙara kawo hadisin a nan shine halarcin mutum in shi kadai ne yayi sallah bainas sawari, tsakanin amudi da amudi yayi sallah a wurin. Mun yi bayani a baya can sosai cewa ya halatta mutum shi kadai ko liman, liman shi ma zai iya tsayawa tsakanin amudi guda biyu ya ja sallah. Sannan mutum shi kadai in shi zai sallarsa shi kadai, shi ma zai iya yi tsakanin amudi guda biyu. An samu daga cikin tabi'ai waɗanda suka yi sallah tsakanin amudi a matsayin limami, kamar Sa'id ibn Jubair, kamar Suwaid ibn Ghafla. Duk an samu cewa sukan yi sallah, su ja sallah, su zanto sun sanya amudi guda biyu a tsakaninsu. Amma ga waɗanda suke mamu, makaruhi ne, makaruhi ne ga mamu su yi sahu tsakanin amudi da amudi, saboda amudin zai katse sahun. In suka sa amudi da amudi a tsakaninsu, zai katse musu sahu, saboda haka makaruhi ne. Sai dai ya halatta idan ya zanto masallacin cikin ya cika, ko da akwai wuri a waje, amma cikin ya cika, babu wani wuri sai tsakanin amudi, to ya halatta. Ya halatta, kamar yadda Imam Malik ya ce la ba'sa bis sufufi bayna al-asatin idza daqa al-masjid. Ba laifi a yi sahu tsakanin dirka da dirka idan masallaci ya cika. Kuma kamar da muka faɗa a wancan, ita alhaja alkaraha tazulu bi adna haja. Zara aka samu wata buƙata, to karhanci yakan kau. Saboda haka in akwai kunci, to ya halatta a yi sahu a tsakanin amudi, amma in ba haka ba makaruhi ne. Amma ga mutum ɗaya da wanda yake mamu da wanda yake liman, wannan duk ya halatta su yi sallah bainal amudai ne ba tare da sun sanya amudin ya zama shi ne sutura ba. Wannan ya halatta. Ina ga lokaci yayi, mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.